Musulunci bai san komai ba sai mayafi, saboda mai saboda shine kat babu magana ta ha'inci a ciki. Amma wannan abin da suke sakawa mai kama da babba da jaka ɗinnan, ana ha'intar mutane, ba kuma kaya ne na musulmi ba.
وقال عبد الله بن رجاء: حدثنا ابن وهب، حدثنا محمد بن سيرين، حدثتنا أم عطية صلى الله عليه وسلم بهذا. باب عقد الإزار على القفا في الصلاة.
Wannan babi kenan da yake bayanin ɗaure zani a ƙeya, wato ya zama gefen zanin na hannun dama a yafa shi a kafaɗa hagu, shi kuma gefen zanin na hagu a yafa shi a kafaɗar dama, ya zama an ɗaure shi.
وقال أبو حازم عن سهل: صلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Sun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
عن عقد أمرهم على أواتقهم.
Suna ɗaure da zaninsu a kan dokin wuyayensu.
حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني واحد بن محمد عن محمد بن المنكدر قال: صلى جابر في إزار قد عقده من قبل قفاه.
Jabir bin Abdullahi, Allah ya da gare shi, ya yi sallah ina ɗaure da zani, ya ɗaure gefensa a dokin wuyansa.
وثيابه موضوعة على المشدب.
Alhali kuma ga tufafinsa a ajiye a wurin mashanyi, wurin da ake shanya kaya.
قال له قائل:
Sai wani mai magana ya ce da shi:
تصلي في إزار واحد؟
Kaka kake yin sallah da zani guda ɗaya?
فقال: إنما صنعت ذلك ليراني أحمق مثلك.
Sai Jabir ya ce da shi: ai na yi haka ne don wawa kamar ka ya ganni ya yi magana.
وأينا كان له ثوبان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم؟
Wane ne a cikinmu ya mallaki tufafi biyu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Yawanci sai wane da wane su ne suka mallaki tufafi biyu. Idan aka ce sai da tufafi biyu, to ashe sallah ba za a yi ta kenan ba. Saboda haka ya yi haka ne saboda ya nuna almajiransa ya tabi'ai ne, ba su zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka Jabirin yayi ina koya musu yadda ake hidimomi da harkoki na addinin Musulunci.
حدثنا مطرف أبو مصعب قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد مولى محمد بن المنكدر قال: رأيت جابر بن عبد الله يصلي في ثوب واحد.
Na ga Jabir bin Abdullahi na sallah da tufafi ɗaya.
وقال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب.
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina sallah da tufafi ɗaya.
باب الصلاة في الثوب الواحد ملتحفا به.
Wannan babi kenan da yake bayanin yin sallah da tufafi ɗaya wanda aka yafa shi.
قال الزهري في حديثه: الملتحف المتوشح.
Zuhuri ya ce abin da ake nufi da multahifu shine mutawashihu, wanda i karaba da mayafinsa, shine wato gefen zanin na dama a kafaɗar hagu, kafaɗar hannun hagu a kafaɗar dama. Idan aka ɗaure za ka ga ai kamar sigar ɗaura karaba yake. Shi ne aka ce kamar ɗaura karaba.
وهو المخالف بين طرفيه على عاتقيه.
Shi ne wanda ya isa ɓagen fasa ya ɗora su akan kafaɗinsa.
نعم، وهو الاشتمال على منكبيه.
Shi ne ya fi a kan kafaɗu.
نعم. قال: قالت أم هانئ:
Na Ummu Hani ta ce:
التحف النبي صلى الله عليه وسلم بثوب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yafi da tufafinsa.
وحالف بين طرفيه على عاتقيه.
Ya saba tsakanin gefensa, ya ɗaure su a dokin wuyansa.
حدثنا عبيد الله بن صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama
صلى في ثوب واحد.
Ya yi sallah da tufafi ɗaya.
قد هالف بين طرفيه.
Wanda isa ba tsakanin gefensa, ya ɗaure su a dokin wuyansa.
نعم. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي عن عمر بن أبي سلمة أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في بيت في ثوب واحد.
Haƙiƙa Umar bin Salamata ɗan uwan na Ummu ɗani a wajen na Ummu Salama mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya rawaitar da wannan hadisin. Ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah da tufafi ɗaya
في بيت أم سلمة.
A ɗakin na Ummu Salama.
نعم، قد ألقى طرفيه على عاتقيه.
Ya ɗora ɗayan gefen tufafin nasa a dokin wuyansa.
حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه أن عمر بن أبي سلمة أخبره قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
يصلي في ثوب واحد.
yana sallah da tufafi ɗaya.
مشتملا به في بيت أم سلمة.
A ɗakin na Ummu Salama, ya yi yafe da shi.
واضعا طرفيه على عاتقيه.
Ya ɗaura gefensa a dokin wuyarsa. Shi dokin wuya shine wato wuyan mutum daga baya, kafin kafaɗin, shine ake cewa dokin wuya.
حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك بن أنس عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول:
Hakika shi ya ji na Ummu Hani ya Abi Ɗalibin tana cewa:
ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح.
Na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar da aka buɗe Maka.
ووجدته يغتسل.
Sai na same shi yana yin wanka.
وفاطمة ابنته تستره.
Na Fadima yarsa tana sha makance shi, ta kare shi.
قالت: فسلمت عليه.
Ta ce sai na yi sallama a gare shi.
وقال: من هذه؟
Ya ce, wace ce wannan?
وقال: أنا أم هانئ بنت أبي طالب.
Sai ta ce ita ce Ummu Hani ya Abi Ɗalibin.
فقال: مرحبا بأم هانئ.
Sai ya ce maraba da Ummu Hani.
فلما فرغ من غسله.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama wankansa.
قام فصلى ثماني ركعات ملتحفا في ثوب واحد.
Sai ya tashi ya yi sallah raka'a takwas yana yafe da tufafi ɗaya.
فلما انصرف قلت: يا رسول الله.
Wato sallar walaha kenan. Sallar walaha ana yin ta raka'a takwas, ana yin shida, ana yin huɗu, ana yin biyu. Duka hadisai sun zo da haka.
فلما انصرف قلت: يا رسول الله.
Yayin da idar da sallah ta sa, sai na ce, ya ma'aikin Allah.
زعم ابن أمي أنه قاتل رجل قد أجرته.
Ɗan uwana ya ce lallai zai kashe wani mutum wanda ni kuma na kare shi. Tana nufin Sayyidina Ali. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka buɗe Maka ya faɗi gidajen waɗanda duk waɗanda suka shiga cikin waɗannan gidaje to sun tsira, ba za a yi musu komai ba. To ita kuma gidan da aka faɗa gidanta ba yi daga ciki. To sai wannan mutum shi kuma ya shiga gidanta da niyyar ya zama ya kare kansa. To shi kuma Sayyidina Ali, tunda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗi wannan gida daga cikin gidajen da duk wanda ya shiga ya zama kariya a gare shi ba, sai ce sai ya kashe wannan mutumin. Shine ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na?
نعم. فلان بن هبيرة.
Shine sunan mutumin.
نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
قد أجرنا من أجرت يا أم هانئ.
Duk wanda kika kare, mu ma mun kare shi, ya Ummu Hani. Tunda kin kare shi, kin yadda da shi, mu ma mun yadda da shi.
نعم. قالت أم هانئ:
Nana Ummu Hani ta ce:
وذاك ضحى.
Wancanan ka ya faru lokacin walaha.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن سائلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika wani mai tambayo ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
عن الصلاة في ثوب واحد.
hukuncin yin sallah da tufafi ɗaya.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أولكلكم ثوبان؟
Kowannen ku ne ike da tufafi biyu? Saboda haka wanda yi sallah da tufafi ɗaya, sallarsa ta yi.
باب.
Wannan babi kenan.
إذا صلى في الثوب الواحد فليجعل على عاتقيه.
Wanda zai yi sallah da zani guda ɗaya, to ya ɗaura shi a tsakanin kafaɗinsa.
نعم. حدثنا أبو عاصم.
Wato wannan gefe na hannun dama, kamar da aka bayani ɗazu, ya yafa shi a kafaɗarsa ta hagu, hannunsa na hagu kuma ya yafa shi a kafaɗarsa ta dama. To sai ya sa hannunsa a baya, sai ya ɗaure shi a wuyansa. To saboda ka ya amince kenan ba zai zame ba, ballantana ya faɗi ya zama sallarsa ta ɓaci.
حدثنا أبو عاصم عن مالك عن أبي الزناد عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد.
Kada ɗayanku ya yi sallah da tufafi ɗaya.
ليس على عاتقيه شيء.
Bai ɗora komai na wannan tufafin a wuyayensa ba.
نعم. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة قال: سمعته أو كنت سألته قال: سمعت أبا هريرة يقول:
Na ji Aba Huraira yana cewa:
أشهد أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na rantse na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
من صلى في ثوب واحد
Duk wanda zai sallah da zani guda ɗaya,
فليخالف بين طرفيه.
to ya saba tsakanin gefensa, ya ɗaure su a dokin wuyansa.
باب إذا كان الثوب ضيقا.
Wannan babi kenan da ike bayanin idan tufafin mutum, zanin da zai ɗaura ya zama mai kunci ne, ƙarami ne, to ya zai yi kenan? An ce ya ɗaura gefensa a wuyansa, to idan ƙarami ne fa, ya za a yi kenan?
حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن سعيد بن الحارث قال: سألنا جابر بن عبد الله عن الصلاة في الثوب الواحد.
Mun tambayi Jabir bin Abdullahi hukuncin yin sallah ɗaya da tufafi guda ɗaya.
وقال: خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره.
Sai ya ce, na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shashin tafiye-tafiyensa.
فجئت ليلة لبعض أمري.
Sai na zo masa a wani dare saboda wata buƙata ta.
نعم. فوجدته يصلي.
Sai na same shi yana yin sallah.
وعلي ثوب واحد.
Yana ɗaure da tufafi guda ɗaya.
فاشتملت به.
Sai wato na yafa shi tufafin.
نعم. وصليت إلى جانبه.
Wato fawajatu yusalli wa alayya sabon wahidin.
نعم.
Eh, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ne yake da tufafi ɗaya ɗin ba. Shi Jabirin da ije wajensa shine ce wa alayya sabon wahidin, shi kuma ina sanye da tufafi guda ɗaya.
نعم.
Saboda haka sai ma shi Jabirin sai iyafa mayafin nasa.
وصليت إلى جانبه.
Na yi sallah a gefen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فلما انصرف قال: ما الصبي يا جابر؟
Yayin da idar da sallah tasa, sai ya ce, kaka labarin tafiya ya Jabiru, me ya zo da kai?
فأخبرته بحاجتي.
Sai na ba shi labari da buƙata ta.
فلما فرغت قال: ما هذا الشمال الذي رأيت؟
Yayin da ya gama biyan buƙatar tasa, ko kuma yayin da ya gama gaya masa buƙatar tasa, sai ce, wannan wani irin yafi ne kai ya Jabiru?
نعم. قلت: كان ثوب.
Ya ce, ya ma'aikin Allah, to ai tufafin ne, tufafin ne, sai haƙuri. Wato yana nufin wato mai kunci ne, ƙarami ne.
يعني ضاق. فإن كان واسعا فالتحف به.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan tufafin da kake sanye ta shi mai yalwa ne, to ka yafa shi.
نعم. وإن كان ضيقا فاتزر به.
Idan kuma mai kunci ne, ƙarami ne, to sai ka ɗaura shi kamar yadda ake ɗaura zani.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبو حازم عن سهل قال: كان رجال يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Waɗansu mazaje sun kasance suna yin ta sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
آخذي أذر على أعناقهم.
Suna ɗaure da gefen zaninsu a dokin wayayinsu.
نعم. كهيئة الصبيان.
Kamar yadda ƙananan yara suke yi. A nan ma a da kenan. Amma yanzu yaran yanzu ma ba sani ba, saboda yalwa. Akwai yalwar tufafin, kowa kaya ishe shi, ya wadace shi. Amma a da, samarin da ko yara ƙanana, za a ga musamman in mutum ya fita ƙauyuka, zai ga wannan haka suke yi, saboda babu yalwar kayan, sai a samu zani, sai a ɗaura musu, a ɗaure shi a dokin inda yaro ba zai iya yin tsirara ba.
وقال للنساء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mata:
لا ترفعن رؤوسكن حتى يستوي الرجال جلوسا.
Kada ku ɗaga kawo kanku a lokacin da aka yi sujada har sai kun tabbatar da cewa maza sun fara ɗagowa daga sujada sun zauna, sannan ko za ku ɗago. Saboda a wannan lokacin tufafin ma sai dai a ɗaure shi ne, a ɗaura shi ne kawai, ya zama an kare tsiraicin saboda rashin wadata.
باب الصلاة في الجبة الشامية.
Wannan babi kenan da ike bayanin halaccin sallah da jibba wacce aka saƙa ta a ƙasar Sham.
نعم. وقال الحسن.
Abin da ya sa ya kawo wannan, saboda wato a wancan lokaci ta ƙasar Sham ɗin, farkon zuwan musulunci, ƙasa ce ta kafirai kamar yadda aka sani. Shi ai Hiraƙalun ai kaga a can yake, sannan bata zama ƙasar musulmi ba. To shine yake nuna halaccin kayan da aka saƙa su a ƙasar da take ba ta musulmi ba, ƙasar kafirai. To za a je hukunci menene, za a iya yin sallah da tufafinsu ko kuwa?
نعم. وقال الحسن في الثياب ينسجها المجوسي لم ير بها بأسا.
Alhassan albasari ya faɗi hukunci a cikin tufafin da ba ma guje wato ya saƙa shi ko maguzawa suka saƙa shi, ina ganin babu laifi da shi. Kaga kaman kaya kenan da ake yi odar su daga China. Kaga China ba su da addini, maguzawa ne. To babu laifi, duk kayan da ake shigowa da su musulmi zai iya amfani da shi, zai iya yin sallah da shi, ko daga Amerika ne ko daga Ingila ne ko da ina ne ma ƙasashen kafirai, to aka kawo, musulmi zai iya yin amfani da wannan. Sai dai zai zama idan ya zama kamar wato gwanjo ne, to kaga sai an wanke shi kenan, ko dan ma lafiya, saboda tattalin lafiya, bai sani ba wanda yi amfani da shi ko ina ɗauke da wata cuta, Wace fata take ɗauka. To ya kamata a ce an wanke shi kuma an tabbatar da nagartar tsaftarsa sannan a yi amfani da shi. Amma in sabo ne mutlaƙan, wannan babu komai, musulmi za su iya amfani da shi.
وقال معمر: رأيت الزهري يلبس من ثياب اليمن.
Na ga Zuhri ina sanya tufafin da aka saƙa a Yaman wanda aka rina shi da bawali, fitsari, aka rina shi da fitsari. Shi fitsari wani irin chemical ne wanda ike riƙe launi, suna yin amfani da shi. To saboda ba musulmi ba ne, to idan aka yaka kai musulmi, in ka tabbata an rina shi da bawalin, to sai ka ga wannan irin bawali ne. Idan bawalin dabbobi ne, wannan shi kenan, dama tsarkakakke ne. Amma idan bawalin mutane ne, to kai sai ka tsarkake shi. Idan ka tsarkake shi, ka yi amfani da shi.
وصلى علي في ثوب غير مقصور.
Sayyidina Ali ya yi sallah da tufafin da ba a buga shi ba, ma'ana ba a wanke shi ba, ballantana a buga. Shi wanda aka rana da bawalin kenan. Sayyidina Ali ya yi sallah da shi, bai wanke ba, ballantana ya buga shi. Wannan duk ina nuna halaccin yin haka.
حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية.
Amma dai idan mutum har ya gani ya tabbatar an yi a gabansa, to wajibi ne ya zama ya tsarkake shi kafin ya amfani da shi.
حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن مغيرة بن شعبة قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر.
Na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya.
فقال: يا مغيرة، خذ الإداوة.
Ya ce, ya Mugiratu, ɗauki wannan tandawarar, ta ce ƙaramar buta ta alwala.
فأخذتها.
Sai na ɗauke ta.
فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi.
حتى توارى عني فقضى حاجته.
Har ya ɓuya daga gare ni, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya buƙata ta sa ta kama ruwa.
وعليه جبة شامية.
Ina sanye da jibba wacce aka saƙa ta ƙasar Sham. Shine bayanin da aka yi, shi ne muhallin shahidi na kawo wannan hadisin. Ita ƙasar Sham a wannan lokaci ba ƙasar musulmi ba ce. Musulmi a wannan lokacin ba su mallake ta ba. Amma kuma gashi an kawo jibba wacce kafiran a wancan lokaci suka saƙa ta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka kuma ya sa ta kuma ya sallah da ita.
نعم، فذهب ليخرج يده من كمها.
Sai ya yunƙura zai janyo hannunsa daga bakin hannun rigar.
نعم، فضاقت.
Saboda ya yi ƙunci.
نعم، فأخرج يده من أسفلها.
Sai ya fito da hannunsa daga ƙarƙashin rigar.
نعم، فصببت عليه.
Sai na zuba ruwan alola a gare shi.
فتوضأ وضوءه للصلاة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya alola irin alolarsa ta sallah.
ومسح على خفيه ثم صلى.
Ya yi shafa akan hofarsa guda biyu, sannan kuma ya yi sallah. Hawa yau kuma wannan ina nuna irin karamci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan jibar shamiya ɗin, wato wani ne daga cikin sahabbai, an san daman al'adar su Larabawa ce kasuwanci, daga Makka zuwa Sham suna harkar kasuwanci. To da ya je sai ya ga wannan ita jibbar, sai ya yi sha'awata, sai ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa tsaraba da ita, ya kawo masa. To da ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ya sa ta. Da ya sa ta, gashi ta yi masa kaɗan, hannun ya yi kaɗan, amma saboda ya faranta ran wanda ya kawo masa kyauta, sai ya saka ta haka. Saboda ka ba mutum kyautar abu, kuma wanda ka ba kyauta ka ga ya yi amfani da shi, sai ka ji ranka ya yi fari, ya yi daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ai tunda ta yi min kaɗan ba zan sa ta ba.
Tare da ta yi masa kaɗan ɗin, ga hannun ma ya tsingile, ba zai iya fito da hannun ba, amma saboda ya faranta ran wanda ya bashi sallallahu alaihi wasallama shine aka saka ta.
باب كراهية التعري في الصلاة وغيرها.
Babin bayanin haramcin yin tsirara a cikin sallah ko kuma ma ba a sallah ba, haramun ne mutum ya tsirara. Wannan karahiya ɗin da ya faɗa ta haramci ce.
حدثنا مطر بن الوليد قال حدثنا روح قال حدثنا زكريا بن إسحاق حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
كان ينقل معهم الحجارة للكعبة.
Ya kasance ina ɗaukan duwar watsu lokacin da aka ce za a sabunta ginin ɗakin Ka'aba. Lokacin da za a sabunta gina ɗakin Ka'aba, to yanda su Ƙuraishawa suke ɗauko tubali ko duwatsu suke kawa ake ɗauka ake gina shi, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga cikinsu ake yin aikin da shi.
وعليه إزاره.
Kuma zaninsa yana tare da shi.
وقال له العباس عمه:
Sai baffansa Abbas ya ce da shi:
يا ابن أخي، لو حللت إزارك.
Ya kai ɗan ɗan uwana, ina ma wannan zanin naka za ka kwance shi.
نعم، فجعلت على منكبيك دون الحجارة.
Ka ɗaura shi a kafaɗinka ya zama ya shiga tsakanin dutsen da kake ɗauka da kafaɗarka. Shugaba sallallahu alaihi wasallama idan aka ɗauki dutsen a kafaɗa ake ɗorawa, babu wani abu. To sai na Abbasu ya tausaya masa, ya ce i ɗaura shi wannan zanin nasa ya zama a kafaɗarsa, idan zai ɗauki dutsen sai zama ya ɗora shi a kan wannan mayafin nasa, sai ɗan sauƙi-sauƙi.
قال فحلله.
Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya warware zanin nasa.
فجعله على منكبيه.
Ya sanya shi a kafaɗinsa, wato hannunsa na dama ya yafa shi a kafaɗarsa ta hagu, kuma gefen zaninsa na hagu ya yafa shi a kafaɗarsa ta dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ya ɗaure shi a jikin, wato a dokin wuyansa.
فسقط مغشيا عليه.
To lokacin da ya ɗauko ya warware zai ɗaura shi, sai ya zama zanin ya suɓuce daga hannunsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka yi gaggawa aka faɗi aka kifo don gudun kada wani abu na sirrinsa ya zama ya bayyana.
فلما رؤي بعد ذلك فمن رؤى بعد ذلك عريانا صلى الله
Tun daga wannan lokaci ba a sake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ka uriyanan. Kamar shi ma wancan ne karatun da muka yi na shekaran jiya na Annabi Musa da Sayyidina Ayyuba. Allah ba zai tsiraitar da wani annabi daga cikin annabawansa ba. Shi ne amfanin ilimin tauhidi. Idan kana karanta ilimin tauhidi, za ka san abin da ya wajaba ga Allah, da abin da ya kori ga Allah, da abin da yake zai iya yiwa ga Allah. To haka kuma za ka karanta abin da ya wajaba ga annabawa, da abin da ba zai yiwu annaba su yi shi ba, da kuma abin da yake zai iya halatta annabawa su aikata shi. To abin da yasa ake ta fama a wannan zamanin, saboda mutane sun saki ilimin tauhidi sun bar shi, saboda shi ba ilimi ne da za a sami wani abin duniya ba, ilimi ne na gyaran imani. To kuma ba kowa ne ya damu da ya gyara imaninsa ba. Allah ba zai tsiraita wani annabi daga cikin annabawarsa ba. Ma'anarsa ka uriyana, uriyanan ai ka uriyana. Ko kuma ka ce ka da an ya ta'arra, ka da an ya ta'arra, ya kusan wani abu na jikinsa ya bayyana, amma bai bayyana ɗin ba. Sallallahu alaihi wasallama.
باب صلاة بالقميص والسراويل والتربان والقباء.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin sallah, a yi sallah da riga, ko mutum ya yi sallah da wando, ko mutum ya yi sallah da tubbanu, shine gajeren wando, wal quba'i ko kuma jibba. Duk waɗannan kayayyaki ya halatta a yi sallah da su. Ba kaman ɗawafi ne na umra ko na aikin hajji ba, wanda wannan shi abin da ake da buƙata shine abin da za a yafa. Amma ita sallah za ka iya yin sallah da rigarka da wandonka da kuma ko gajeren wando in ma wandon ne, ko kuma jibba ko alkyabba.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة قال: قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya miƙe ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فسأله عن الصلاة في الثوب الواحد.
Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin yin sallah da tufafi ɗaya.
فقال: أو كلكم يجد ثوبين؟
Sai ya ce, shin kowannen ku ne ya mallaki tufafi biyu?
ثم سأل رجل عمر.
Sannan wani mutum ya tambayi Sayyidina Umar hukuncinsa.
فقال: إذا وسع الله فأوسعوا.
Ya sai Sayyidina Umar ya ce, idan Allah ya yalwata muku kuka samu kayan da yawa, to kuma ku yalwata wa kanku, ku yi, ku saka, ku yi kyauta, ku yi sadaka.
جمع رجل عليه ثيابه.
Wani mutum ya tara tufafinsa da yawa.
صلى رجل في إزار ورداء.
Wani mutum ya yi sallah da zaninsa da kuma wato mayafinsa, ya ɗaura zanin kuma ya yi yafi, yalwa ce ta kawo haka.
في إزار وقميص.
Wani mutum kuma ya yi sallah da zani kuma ina sanye da riga. Wannan sai ka je Maka za ka ga irin wannan. An sa riga kuma an ɗaura zani, saboda al'ada ce ta Larabawa, musamman mutanen Yaman. Za ka ga sun ɗaura zanin kuma sun sa rigar.
إزار وقباء.
Kuma wani waƙuba'in, wato da zani da kuma jibba.
في سراويل ورداء.
Wani kuma an sa wando kuma gashi an ɗaura zanin, ko kuma an yafa mayafi, an sa wando an yafa mayafi.
في سراويل وقميص.
Wani kuma lokacin riga da wando kamar yadda muke yi.
في سراويل وقباء.
Wani lokacin kuma da jibba da wando.
في تبان وقباء.
Wani lokacin kuma da gajeren wando da jibba.
في تبان وقميص.
Wani lokacin kuma gajeren wando da riga. Shi ma wannan al'ada ce ta Larabawa, a sa doguwar riga kuma da gajeren wando.
قال: وأحسبه قال: في تبان ورداء.
Ya ce ina zaton ya ce da gajeren wando da kuma zani.
حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال: ما يلبس المحرم؟
Ya ce mai harama da aikin haji ko umra me ya kamata ya saka?
فقال: لا يلبس القميص ولا السراويل.
Sai ya ce ba zai saka riga ba, ba zai sa wando ba, saɓanin sallah kenan. Shine abin da ya bambanta sallah da ɗawafi.
ولا البرنس.
Ba zai saka alkyabba ba.
ولا ثوبا مسه الزعفران.
Ba kuma zai sa wani tufafi da turaren za'afarani ya shafe shi ba.
ولا ورس.
Ko kuma turaren warsu.
ومن لم يجد النعلين فليلبس الخفين.
Wanda bai sami takalma silifas ba ko faɗe ya zama hufi ne da shi, ko kuma takalmi ne sawu ciki.
نعم، فليلبس الخفين.
Wal yaqdahuma.
نعم، وليقطعهما حتى يكون أسفل من الكعبين.
To sai yanke su har ya zama ƙasa da idan sawayensa.
نعم. وعن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. باب ما يستر من العورة.
Wannan babi kenan da ike bayanin abin da ake suturce al'aura da shi.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي سعيد الخدري أنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اشتمال الصماء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin kurman yafe.
نعم.
Shi kurman yafe shine wato mutum yana tsirara ya samu mayafi ya yafa shi, wato hannayensa suna ciki, shine aka ce kurman yafe. Ya yafa shi amma hannayensa suna ciki a jikinsa, bai fito da hannunsa guda ɗaya ba. To wannan shine ake cewa kurman yafe, saboda ina ɗaga hannunsa guda ɗaya to tsirara zai yi, shi isa aka hana.
وأن يلتفي الرجل في ثوب واحد.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya tsuguna da tufafi ɗaya. Shi ma haka ɗin, in ya zama ba wani wando a tare da shi ko babu wani diras a jikinsa, shi ma idan ya tsuguna tsirara zai yi.
ليس على فرجه منه شيء.
Eh, babu wani abu wanda ya sirrice al'aurarsa.
نعم. حدثنا قتيبة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane gabarin yin ciniki guda biyu.
عن اللباس واللباس.
Ya hana cinikin shafefeniya, abinda kadarar da duk ka taba sai ka siya in dai ka taba ta, shine shafefeniya. Idan ka je kasuwa gashi nan, amma sharaɗin mai kayan, duk kayan da ka taba nasa sai ka biya. To haramun ne, saboda akwai wani abu na tilastawa a cikinsa, kuma ta iya yiwuwa sai ka ɗaga sai ka ga akwai wata illa a cikinsa, ba ka da damar da za ka dawo da shi.
واللباس.
Da kuma cinikin jefefeniya, ga ya zube kaya ga kuma tsakonkwani, ce to ɗauki tsakuwa, duk kayan da ka jefa sai ka siya. To shi ma kamar irin wancan ne, haramun ne.
وأن يشتمل الصماء.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi kurman yafe.
نعم. وأن يحتفي الرجل في ثوب واحد.
Kuma ya hana mutum ya tsuguna a cikin tufafi ɗaya, saboda idan ya ɗaga ɗin tsirara zai yi.
حدثنا إسحاق قال حدثنا
Wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Abubakar ya zama shine amirul hajji daga Madina zuwa Makka. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a samu zuwa aikin hajji ba, sai aka tura Sayyidina Abubakar ya jagoranci musulmi, ya zama shine amirul hajji a wannan aikin hajjin.
في مؤذنين يوم النحر.
Ya surani Sayyidina Abubakar ya tura Sayyidina Aba Huraira, ya ce ya je ya haɗa da masu shela, shi ne mu'azzinina, masu shela, yawan nahari, ranar da aka yi layya.
يؤذن بمنى.
Mu je mu yi shela a cikin garin Mina.
ألا يحج بعد العام مشرك.
Kada wani mushriki ya sake yin aikin haji daga wannan shekarar.
وألا يطوف بالبيت عريان.
Kuma kada wani mutum tsirara ya sake ɗawafi da ɗakin Ka'aba. Abin da aka tura su kenan, suka je suka yi wannan shela.
قال حميد بن عبد الرحمن.
Humayd bin Abdurrahman ya ce,
ثم أردف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyar da Sayyidina Ali, ya ce da Sayyidina Ali ya bi su Sayyidina Abubakar, shine ardafa. Bayan ya tura Sayyidina Abubakar ya jagoranci wancan ayari, to kuma sai Allah ya saukar da bara'a. To shine abin da yake faɗa, ya ce da Sayyidina Ali to ya maza maza ya tafi ya je ya karanta bara'a a can garin Makka.
قال أبو هريرة.
Na'am.
فأمر أن يؤذن ببراءة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Ali da je ya karanta Bara'a da Allah ya saukar, ita ce Suratul Tauba ko?
قال أبو هريرة.
Abu Huraira ya ce,
فأذن معنا علي في أهل من يوم النحر.
Sai Sayyidina Ali shi ma ya shela tare da mu a Mina ranar sallar layya.
لا يحج بعد العام مشرك.
Kada wani mushriki ya sake yin ɗawafi da ɗakin Ka'aba daga wannan shekara.
ولا يطوف بالبيت عريان.
Kuma kada a sake ɗawafi da ɗakin Ka'aba tsirara, ko kuma mutumin da yake tsirara kada ya sake yin ɗawafi da ɗakin Ka'aba. Da aikin shaiɗan ne. Su a zamanin jahiliya suna cewa ba za su yi wa Allah biyayya da tufafin da suka saba masa ba, saboda haka sai su cire tufafinsu, sai su yi zigidir tsirara, su je su yi ɗawafi, saboda shaiɗan yariya.